Littafin Mijin Buzuwa, littafi na 1 da 5, wato 15. Alhamdulillah ala kulli halin. Godiya da yabo ga Allah buwa ya gagara misali, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba a cikin labarin Mijin Buzuwa, ya ara mini lokaci. Don haka, a madadin Zainab Idris Makawa, marubuciyar wannan littafi, tare da kuma Anti Ɗahara da jama'ar da suka ɗauki nauyin kawo muku shi saboda tunatarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa. Ni ɗan Hamza nake cewa ai sauraro lafiya. Duk da an ce waiwaye a don tafiya, to gaskiya mu je kawai, saboda labarin Mijin Buzuwa zai iya kai mu 50. To ga mu nan dai, abinda za mu je 50 gashi yanzu kwata-kwata ba mu wuce ko 20 ba. Kai, mu je zuwa kawai. To wannan kenan. Washe gari da safe, a ci gaba da labarin namu na littafin Mijin Buzuwa, wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa. Wannan takaitacce kenan. A gefe guda dai ban baku labarin yadda ta kaya a zuwa na gida na kayan da Abdulsamad ya kawo ba. To kafin mu ci gaba da labarin, bari mu waiwaya domin jin yadda ta kaya. Ban tashi da wuri ba saboda fashin sallah da nake yi, sai da na ji motsin Daɗi na ya dawo sannan na fito domin gaida su. Har a wannan lokacin abin damuna yake yi. Daɗi na zaune a cikin ƙaramin falon mu, ga abin karyawa a gaban shi, a gefen shi kuwa kunu ne da ta ajiye mai a gaban shi, sai kamshin ƙosai ke tashi a falo. Bayan hakan ɗin kuwa, daga nan na tsugunna ina gaida su. Daɗi ya ce, "A'a, haba, shigo mana daga cikin." Na tashi na ƙarasa shigowa cikin falo, har lokacin na kasa sakin jiki da su kamar kullum. Daɗi ya ce, "Ya karatu?" Na ce, "Daɗi, alhamdulillah, babu matsalan komai ko?" Na ce, "Daɗi, ba matsalan komai." Na faɗi haka tare da sun koyar da kaina ƙasa, ƙoƙarin mai da hawayen da ke ƙoƙarin sulalo min na yi a ido. Na ce, "Daɗi, wannan mutumin da ya haɗo ni da kayan nan, wallahi ban san ya saka su a mota ba, sai da muka zo nan taimakon shi kawai ne ya yi mini haka." Idanu suka tsira mini dukansu, ina musu bayani. Daɗi na kallo ya nake ya yaba da hankali na, ya san ba zan ɓoye musu komai da ke faruwa ba, saboda ƙarya ba halina ba ne. Kai tsaye nake faɗan gaskiya ga mutum ko yaya zai ji. Ya ce, "Dakata Khadija, kin mishi alheri, kin shirya shi da iyayen shi, ya saka miki da hakan ko? Shine abin kenan." Kamar yadda na ce hakan ɗin ko yake. Mama ne ta ce, "A ina kika haɗu da shi, Khadija, haka?" "A wurin aikin da aka tura mu aiki ne na haɗu da shi. Ya samu matsala da iyayen shi, na ba su shawaran ga yadda za a yi, ya jarraba hakan kuma suka gama. Ya zo ya ce zai saka min da alheri akan abin da na mishi." Ta ce, "Khadija, shine ya kashe miki wannan uban kuɗi mai tarin yawa haka daga taimako?" Na ce, "Mama, wallahi ban san hakan zai min ba." Allah sarki, ce, "Dakata, ba haka ba ne. Ni kuwa na san halinta, ni ya kamata in ɗauki zafi kan maganar fiye da kowa, amma sanin halinta da na yi ne ya sa na amince da ita. Da ban yarda da mutumin nan ba, da ba wani abu. Ya rantse mini, ya gaya min komai, ba roƙon shi ta yi ba, ba da wani manufa ya haka ba. Ya min bayani wadda hankalina ya kwanta da hakan ɗin. Sai dai a halin yanzu babu yadda muka iya, tunda kayan sai riga sun shigo, ba za mu mai da su ba. Sai dai kawai Khadija, a gaskiya na miki na yi mamaki da wannan abin, domin ba ƙaramin aikin, ba ƙaramin kuɗi ya kashe ba ga kayan abincin nan ba." Da sauri na ce, "Daɗi, ba kayan abincin ba ne kawai, har da saka har da kuɗi ya bayar, su ne a cikin wannan akwatin da ka gani jiya, da kaya da kuɗi." Ido mamanmu ta fito waje ta ce, "Khadija, anya ba yankan kai ba ne, ba ɗan yankan kai kika haɗu da shi ba? Kada wata rana ya gama zolayar ki da abin duniya ya ruɗe ki, mu neme ki mu rasa." Dariya magananta ya bani. Na dake na ce, "Mama, ba ɗan yankan kai ba ne, na san kowa nasa kuma na san matar shi." Sharewa kawai duk ga wannan tunani na yi. A daren jiya har na fila sai da na yi a kai, ban ga wani abin cuta daga gare shi ba, sai tarin alherin da na hango na wannan al'amari. Shi yasa kika ga ban damu akan hakan ba. Sai dai da Allah ki kula da kanki da mutuncinki da tarbiyyan da muka yi miki. Zan sake yi a yau na tunin abin da miƙewa ne na ɗauko kuɗin nan da ya ban, na turo zuwa gabansu, na fara fitarwa, na yi musu bayani kamar yadda yake nan a rubuce. Ni ma mamakin yawan kuɗin nake yi cikin matsewar jiki. Daɗi ya ce, "Ajiye kayan nan tukunna, sai mun nemi ‘yar uwarki a waya, sai in ji shawaranta a kai, mu san yadda za a yi da su tukunna."
Zan dage da roƙon Allah, domin ni ina ji a jikina kamar akwai alheri a haɗuwan Khadija da wannan mutumi, sai dai mu bar wa Allah. Lokacin da ya kira ya Amina, ya mata bayanin abin da na dawo da shi a wannan karo, tare da faɗin ta sake bincike tsakanina da wannan mutumi domin gano gaskiyar magana. Inda ta kira ni ina kwance, marana na damuna, na ɗauki waya na gaishe ta. Bata tsaya amsa gaisuwa na ba, ta ce, "Dida, me ke faruwa ne? Dadi ya kira ni yana faɗa min wani magana da safen nan." Shiru ne, ta ƙara maimaita. Na cikin kuka na ce, "Ya Amina, ba halina ne ba, a cikin halayyana ba abin da ya canja da kuka sani. Ban san da wannan kaya ba sun muka shigo garin nan, kawai gani na." Na koro mata bayanin komai, ban ɓoye mata ba. Ta ce, "Khadija, kina nufin dama Abdulsamad ne miki wannan alheri ban sani ba? Ba ki tsoron buzuwa ta san da wannan lamari ta yi miki illa?" Ni ba wannan ba ne, ai ba roƙon shi ne ba. Shikenan dama Khadija ke ce kika saka ya wannan alheri da yawa wa iyayen shi, ashe duk dama ke ce sanadiyar komai da nake ji, ba sai buzuwan matan nan tashi ta bashi umarni ba. Nan ta kira Daɗi ta masa bayanin komai, ya ce shi zancen buzuwan matan nan nashi bai dame su ba, tunda dai ta shaida ba mugu ba ne. Ni ɗin ma kuwa idan na zaga zan iya in saka shi, sai dai wannan ba komai ba ne, Allah dai kawai ya san abin da ya haɗa mu, inda ya kawo hakan in shi ya sa muka bar komai akan hakan, don har yanzu Khadija yarinya ce. Ya Amina ta ce, "Gaskiya ne Daɗi, zan zo kafin ta koma da yardan Allah." A nan ta rufe maganan tare da taya ni da addu'a ga lamarin nan, tunda dai Daɗi ya ce a bar wa Allah sanin shi da komai. Maryam ne ta kira ni, na mata bayanin abin da ya faru da ni da taimakon da ta taya ni jimami. Sai kawai na ji tana mini dariyan sakarci inda ta saba, ta ce, "Allah sarki, manya dai, wato ya miki wayon manya, ya gabatar da kanshi a gare su." Na ce, "Wai ke wai Maryam, dan Allah me yasa wai kowane lokaci kike irin wannan magana ne? Maganan gaskiya fa na gaya miki, me ya kawo wani zance na daban haka? Yanzu kenan mu bar zancen a haka dai." Na ce zai fi sauƙi. Nan muka kawo maganan karatu, ba mun gama waya bacci ya ɗauke ni, wadda na san baccin nan ban samu ba ne a daren jiya. Nan dai kawai inda na kwashi bacci na a wannan ɗin sosai sosai. Wani lokaci da na tashi mamaki na ji sosai, mama ne kawai ta sake mini fuska. Ban so fita tsakar gida ba sam. Waya na yayi ƙara, na ɗauka, ɗan baiwa na gani a rubuce. Haushi ne ya kama ni a raina, na ya banza da wayan nashi, ban ɗaga ba ya katse, ya sake kira na. Na ɗaga wayan ɗin, don har yanzu ina fama da ciwon maran da ke damuna. Cikin murya ta yi sanyi sosai, da sauri yake faɗin, "Me ya same ki? Baki da lafiya ne? Me ke damun ki ne, Khadija?" Haka yadda na ga ya ruɗe ne yasa na ce, "Ban da lafiya ne." "Tun yaushe?" Na ce, "Tun da safe." "Daɗi na gida ne?" Na ji ya tambaya. Na ce, "Eh, yana waje." "To ki turo min da layin shi, me za ka yi da shi?" Abin da na ce da shi kenan, ban nan ban shi na ce miki. Ya yi faɗan haka tare da cewa ban san namban shi ba, to zan kira a bani namba. Nan kuwa take ya kira a gurin ta, yace da sauri. Na ce, "A'a, don Allah kada ma ka kira ta, kada ka kira ta, na ji sauƙi." Dole na bashi layin Daɗi, domin kawai ina ganin niyyar kashe wayan ɗin yake yi, in ban bashi ba zai kira ta yadda ya faɗa. Bai fi minti 10 ba sai ga Daɗi ya shigo gidan tare da faɗin, "Ina Khadijan take? Ashe wai ba ta da lafiya ba mu sani ba, sai da wannan yaron ya kiran yanzu yake faɗa min Khadija ba ta da lafiya, a kai ta asibiti, wai zai turo da kuɗi. Tamkar shi ya haife ta fa yake min magana. Mama ta ce, "Ni tun jiya da ta dawo na lura da ita, ban san dai me ke damunta ba." Har ɗaki na Daɗi ya shiga ya same a kwance, ba bacci nake ba. Ya zauna a tsohuwar kujeran da ke falon nan, ya fuskance ni, ya ga raman da na ya ce, "Baby, me ke damun ki ne yanzu wannan mutumin ya kira ni wai baki da lafiya? Ban san inda ya samo lambata ba. Ya kira ya na ce ya kira ni ya ce in bashi, na tura masa, amma dai ban san kiran ka zai yi yanzu ba." Nan kuwa Daɗi ya ce wai zai turo kuɗi ne ki je asibiti. Na ce ya bar shi, bayan kuɗin da ya turo mana ma za su isa ɗawainiyar komai. Murmushi kawai Daɗi ya yi. To kin san me ya ce da ni? Na girgiza kai. Cewa ya yi ɗawainiyar ki yanzu akan shi yake, don haka a yi. Na ce, "Daɗi, kada ka yarda da maganganun shi, wallahi ni babu komai tsakanin mu." Ya ce, "Na ji, sai dai a yadda yake nuna mini a fuskan shi nan akwai, kuma ke ma a fuskan kin nan akwai dai abubuwan da ya kamata a tsakaninku."
Ba ku biyu ba ne, inda ku biyu ne da ba zai sako mu a cikin lamarin ɗin ba. Yanzu dai ya ce a tura mishi account number da zai turo kuɗi ki je asibiti. Na ce mishi, "Daddy, ni fa ka bari, babu komai tsakanin mu sai mutunci shine kawai." A'a, to babu wani abu ai Khadija, za dai ku ji da shi. Sai ga Daddy ya shigo, zuwan shi biyu zuwa 12, yana faɗin ya turo da 50,000, ya ce a kai ki asibiti. Magani fa na riga na sha, na ji sauƙi Daddy, dama ciwon mara ne ke damuna. Yanzu ya kike so a yi da kuɗin kenan wanda ya riga ya turo miki? Ƙasa ne da murya na ce, "Daddy, ka yi amfani da shi kawai a gida." Nan kawai sai da yamma ya kira ya tambaya ko na je asibiti. Na ce eh na je. Sun baki magani? Na ce eh na sha har na ji sauƙi. Ya ce, "Ashe dai period kike yi kenan wannan raki haka?" Shiru na ba tare da na yi magana ba. Ya ce, "Duk wata haka abin yake miki?" Ban sani ba. Ya ce, "To shikenan, ga Yusuf za ku gaisa." Kunya ne ya kama ni sosai har sai da na ji kunya. Yusuf ma ya san ina period. Yanzu muka gaisa, ya mini yaya jiki? Na ce da sauƙi. Ya ce, "Ki sha magani da Allah, kin ji kanwata?" Na ce, "To yayana." Shiru ne biyo baya. Na ce, "Yusuf," ba tare da faɗin yayan da na saba ba kiran shi da shi. Ya yi mamakin jin hakan daga bakina, ya dake ya ce, "Yaya aka yi ne yar mama?" Na ce, "Ka yi wa mutumin nan faɗa mana, mijin buzuwa, akan abin da yake min baya kyauta mini. Ba dan me yake son ya son saka iyaye na su zarge ni." Yace, "Zargi kuma Khadija, akan me?" Nace, "Yanzu haka fa tunda na dawo mama sai fushi take da ni akan abin da ya saka a cikin motan da na je gida da shi, saboda shi take fushi da ke." Nace, "Wallahi na rasa me zan yi akai, suna gani kamar ban kama kaina ba ne a Abuja, ina hulɗa da mazan da ba su ba." Daddy ne kaɗai ya fahimci komai, da taimakon yaya Amina na samu ya sassauta, bai yi fushi da ni ba. Muryan shi na yana faɗin, "Why, me yasa mama za ta yi fushi da ke akan abin da na tura musu? Ba ta yarda da tarbiyyar da suka miki ba ne ko kuma me hakan ke nufi? To zan shigo da kaina na mata magana, za ta fahimce ni ita ma. Ban saka ka haka ba, kar ka haɗa ni da su. Ɗazun ma daga magana daga faɗa maka ban da lafiya ka faɗa wa Daddy, ya zo yake ta min faɗa, balle mamanmu da ta hau ne da surutu. Ba matsalan ki ba ne, ni na san abin da zan ce da ita, dan idan na zo na yi saurin faɗin. Kar ma ka zo, ban saka ka ba, ka bar ni da ita, za mu shirya wata rana." Bayan kashe wayan ne na miƙe na shige wanka, na fito na canza kayan jikina zuwa dogon riga. Na yi kyau a cikin rigar. A lokacin yamma ta yi. Na ce zan je gidan su Hafsat ƙawata wadda ta yi aure ta haihu, bana gari. Kallon mamaki kawai ya yi mini, tsarguwa ne ya kama ni. Hakan ya sa na fahimci rigar da na saka a jikina ne ya sa take min wannan kallo. Na dawo, ta ce mini sai na dawo, ba tare da ta kalle ni ba. Na fita jiki a sanye zuwa gidan Hafsat da ke bayan Mina Municipal Council. Hafsat ƙawata ce, tare muka taso da ita, kasancewar unguwanmu babu nisa. Karatu ne ya dawo, karatu na ya dawo Mina, inda na haɗu da ita muna zuwa Gelde wadda ke bayan tsohon airport ta kusa da ma'aikatar ruwa na mata, makarantar kai makarantar mata. Bayan mun gama ne ta samu wani gaya suka yi aure, ƙabilar Nufe ne, ɗan ƙabilar Nufe wanda da ke tashin kuɗi a lokacin. Na fito gida hankali na kwance, ina tafiya iskan maraice na kaɗa ni, ina jin daɗi yayin da komai ke tafiya a daidai a daidai inda nake gefen hanya. Lokacin da na isa gidan na same ta cikin girkin abincin dare, tana gani na ta tarbe ni da murna, muka gaisa, ta nufi falo da ni ina biye da ita. Bayan na zauna ne ta kawo mini baby, yaron ya fara wayo, ta miko mini shi, sai bi na take da kallo. Na sauya baki ɗaya na zamo big girl. Na ɗaga kai na ce, "Haba dai Hafsat, har da ke a cikin faɗin haka? Wallahi gaba ɗaya kin sauya mini." Na ce, "Khadija, haka abin yake, wallahi rayuwa ne ya zo a haka." Muna hira tana duba girkinta da take har ta ƙarisa ta kana ce, "Hafsat, a ƙoshe na zo gidan nan, sai wata rana zan ci." Na miƙe saboda magariba da ya kawo jiki sosai. Na ba ma yaron ta kyauta, inda mun fita kenan, muna shirin fita mijinta ya shigo. Allah ya gani, jini na bai haɗu da mijinta ba tun farko, asali ma ni ce ya fara cewa yana so na. Sanin da na yi na ɗan duniya mai yawan biye-biyen mata ne da kyale-kyale ya sa ban ba shi fuska ba. Inda na je hutu a Kaduna kan na dawo ne na samu sun ɗinke da Hafsat sun yi aure. Yanzu ma da ya shigo gidan ya same ni, Sai kawai ya ɗaga min gira ba tare da sanin Hafsat ba. Daga nan kuwa harara na mishi na fice daga gida ba tare da wani abu ba. Na yi nisa kenan na je yana faɗin, "Khadija, jimana." Na juyo fuska a ɗaure ina kallon shi, "Lafiya kuwa?" Ya washe baki ce, "I'm sorry da na takura miki. Kin ɓoye da yawa ba, ban san kin zo garin nan ba, sai dai da na kawo miki gaisuwa ai." Murmushi ne na ce, "Babu komai, ai gashi nan mun gaisa yanzu. Ina kuwa, in ba laifi ki ban layin ki mana, akwai maganan da za mu yi yanzu, ba za ki fahimce ni ba. Auren Hafsat Allah ya nufa sai mun yi aure na da ita, amma tun farko ke ce zaɓi na. Yan Hafsat kawai ta shige mini ne har na aure ta." "Dakata Adam, kada ka ƙara kamin irin wannan magana. Ko da Hafsat ba ta gidanka, ni ba zaɓinka ba ne, kai baka yi mini ba, ban ma hakan ba, ba ka cikin irin mazan da nake so. Ke ki zo ki ci arziki ki bar arziki, kina wani magana yanzu, ba na wani abin da ba haka ba. Arziki ya ci uban na da, zan iya ɗaukar laruran ki komai da komai." Wani kallo na yi mishi sama da ƙasa na ce, "A haka kake tunanin za ka iya cin amanar ƙawata aminiyata, ni ma in ci nata? Allah ya tsare ni da masu hali irin naka." Na wuce na bar shi a tsaye a wannan gurin, yana bina da kallon zalama irin na 'yan iskan maza, yana sosa kanshi, bai damu da mutanen da ke wucewa a titi ba. Na shigo gida ana kiran sallar magariba, na dofi ɗaki na da mama ta gama alwala ta kwaɗa min kira, na fito akan na fito in yi sallah. A lokacin sallah yayi. Na ce, "Mama, kin manta bana sallah ne?" Ta ce, "Oho." Nan ta shige ɗaki. Bayan ta yi sallar isha'i ne Daɗi ya dawo gida, suka zauna a falo har ƙannenmu muna kallon NTA da ke labaran maraice. Daɗi ya duba bai ga na shigo ba, yake tambayan ina nake. Mama ta ce ina ɗaki na. Kan ya ce wani abu wayan shi ya ƙara ya ɗauka. Bayan sun gaisa ne ya mai magana, yana son magana da mama. Nan Daɗi ya sa a handsfree yanda zai ji abin da ake faɗi. Bayan sun gaisa ce, "Mama, don girman Allah a ɗan sassautawa Khadija da takura. Ta ce na saka kuna zarginta da aikata ba daidai ba. Ni na san idan har kun yarda da tarbiyyar da kuka mata, babu abin da zai sa ta canza daga tarbiyyar da kuka mata. Ki haƙuri don Allah mama. Khadija tana nan yanda kika santa da alheri a halin yanzu haka. Alheri dai a yanzu haka na fara muku shi. Muddin ina raye, sai dai idan abin da ya fi ƙarfina ne wadda ba zan iya yi muku shi ba. Alherin ‘yarku a gare ni ne ya jawo muku hakan. Ina nufin Khadija, ba ina nufinta da wani manufa ba ne, sai dai alheri. Ta cancanci hakan a gare ni. Don haka nake so ku yi haƙuri. Don Allah mama a sake mata fuska, babu komai sai alheri a haɗuwana da Khadija." Bayan sun gama waya da mama ne ya gama ɗaure ni a gabansu don ban gane manufar maganan shi ba. Daɗi ne ya kwala min kira daga falo. Da sauri na shigo ɗaki. Har lokacin na ɗan fita da na fita daga gidan Hafsat ɗin ban cire ba. Na same su a zaune, na gaida su tare da samun wuri na zauna. Mama ta ce, "Khadija, yaushe kika canza haka ne?" Na ɗago kaina na ke mata kallon mamaki, na ce, "Mama, wani abin na ƙara yi kuma?" Ta ce, "Yanzu ba mu da sakat a gidan nan, abu kaɗan sai kin kira wannan saurayin kin faɗa mishi." Da sauri na ce, "Mama, wani saurayi na kuma da na rena ku nake kai ƙaran ku gare shi?" Ta ce, "Wadda kika jajibo a Abuja mana, wadda ya fi mu sanin zafin ki a yanzu." "Ni ba saurayi na ba ne mama, wallahi babu abin da ya taɓa shiga tsakanin mu na soyayya har yau babu." "In babu, ya aka yi kika kai ƙara na wurin shi, ya zo ya saka ni a gaba a gidan nan tun da dai kika dawo?" Kai kai kai, inna lillahi, haka ya ce muku mama? Faɗa na yi masa fa akan abin da ya mini shine na ce kina zargi na ga abin da kika gani, don Allah ya bari, bana so. Daɗi dariya yake mini, ni da mama muna yi. Ya san duk iya binciken shi bai gano wani abin da na aikata ba a bayansu, don ya yi bincike sosai. Tun daga wannan rana mama bata ƙara ɗaure mini fuska ba. Muka koma daidai a gidan kamar yadda muke a baya. Waya na ga baki ɗaya kashe ta na yi, sai idan zan yi kira nake kunnawa. Ban san abin da zai haifar min da matsala kuma tsakanina da iyayena a gida. Inda ya rage kwana 5 mu koma makaranta, sai ga Kamal mai bin mu ya shigo gida, wai yaya Amina ta shigo gari. Da gudu na kwasa na yi waje inda nake mata sannu da zuwa, tana sallaman direban da ya kawo ta. Muka rungume juna muka shige gida. A hakan muka ƙarisa. Bayan mun gama komai, ya Amina ta ci abinci. A zaune a falo muna ɗan hutawa, ta ce ta daɗa hutawa. "Yaya hutu ya kusa ƙarewa?" Na ce, "Ƙwarai kuwa." Ina nan a zaune kusa da ita, ta ce, "Ina so ne na zo gida in same ki kafin ki koma." Na ce, "To, wani abin na ƙara yi ya Amina?"
Menene ma baki ba Khadija? Ina ke ina Abdulsalam, wai Abdulsamad mijin buzuwa. Fati da mijinta fa ta bar shi a dole domin wannan buzuwan. A halin yanzu kike so ki jajibo wa kanki? Kai ya Amina, ko kuna ban mamaki wallahi. Wai wa ya faɗa muku soyayya muke da shi ne? Ala dai na san dai shi ba zai faɗa miki ba. Idan kuma don wannan abin ne da ya kuke zaton muna hakan, to ba haka ba ne. Me yasa hakan kike tsammani, ko kuma a zaton ki duk wannan alaman da yake gwadawa baki gane so ba ne? Haka wani namijin zai same ki ya ce ba zai iya samun ki ce yana son ki ba, sai dai da alama. Kin fi buzuwa, kin fi buzuwan nan ne? Babu komai da komai, kin fita komai, sai dai wannan farin da bashi da amfanin za ta gwada miki, ko farin ma ba wani abu ne na harcen ɗin ba. A yanzu ne nake gano maganganun baban boy da yake cewa ke ɗin matar manya ce, wata rana ina nan zan sha mamaki. Ina ganin shi kamar wani menene da yake faɗin haka. Abin mamaki ne yadda har Abdulsamad ya faɗa a tarkonki, abin da babu wanda ya taɓa tsammani zai iya. Lokaci guda kuma kin fara canja shi daga naki salon soyayya. Mama ne da ta shigo ɗakin ɗauke da kwanon da take zuwa ta zo ta ajiye, tana cewa ke dai wallahi kiya faɗa wallahi ne ma. Idan an yi magana sai ta ce wai an matsa mata, ba soyayya suke da shi ba. Ina kuwa gashi ta kai ƙara na gurin shi, shi kuwa babu kunya a gare shi, wai ya kira mutane yana roƙo wai akan mu daina matsa mata, mu daina takura mata. Ni wannan lamarin, ni dai daɗi, ni da daɗi, har daɗin ko har mamaki yake ban yadda ya yarda da mutumin nan lokaci ɗaya. Ban san halin shi ba, sai dai kawai in ce ko don kuɗin shi ne yake son shi. Ya Amina ta sauri ta ce mama kenan, ba halin daɗi ba ne haka. Da yana bin kuɗi da ba zan aure abban su boy ba. Mama ta ce na sani, ai shine abin ke ban mamaki yanzu. Ai kuwa kawai dai wallahi in ba dan buzuwan matan nan nashi ba ko Abdulsamad mijin aure ne ga kowace ƴa mace wallahi idan ta same shi mama. Nan Amina ta fara bata labarin rayuwar shi da matar shi da komai har zuwa buzuwa. Kowa tashi ta fishe shi, amma ni ba ta cikin tsari na. Ni dai kawai abin da na sani ba hakan ba ne, ba zan jefa kaina ga wannan familin ba mai iyali da yawa haka. Wannan duk ba matsala ba ne tunda yana da abin kula da su, don haka ko da mata nawa zai babu wani abu. Wannan buzuwan dai da bata da imani ko kaɗan ba ita ce abin ji. Idan har ta ji labari barin shi za ta yi yaƙi ya yi aure kenan, ba zai yiwu ba fa. Sai dai in ta yi ma rayuwarki illa yadda ta yi wa Fati, ko sunanta baya son ji yanzu. Allah bai bata iko a kaina ba kuma ba zai taɓa bata ba. Dan Allah ki rufa wa mutane baki, ana baki kina roƙo. Me kika taka da kike faɗan hakan? Nace da Allah nake taƙama mana, ba wani abu ba. To wannan takaitacce kenan abin da ya faru. A gefe ɗaya kuwa momi yarinyar ta haɗu wayayyar mace ce mai haba-haba da jama'a, kuma ita fara'ar ta har zuciyanta ne ba iya fuska kaɗai ba. Haka take da kowa, ba ta ɗaukar raini, abinta bai rufe mata ido ba, tana da ilimi na boko wadatacce, tana da ilimi na addini. To a ɗaya ɓangare kuwa duk matan mahaifin abban su Abdulsamad suna da ilimi, Ummi ce kaɗai idan kaɗai bai ta yi aure ta iya secondary school ta yi. Hajiya mama mahaifiyar Abdulsamad a gidan ta haɗa karatun NCE ɗinta, wadda dama koyarwa take yi lokacin da ya aure ta. Ita kuwa anti Amarya ma da aikinta ya auro ta, wadda yanzu ta daina, duk ya hana matansa aiki, yana tsayawa ga buƙatansu. Momi na zaune tare da abban, Abba yana karyawa. Hajiya mama wadda yaranta ke kira da hajiyanmu ko kuma Hajiya mama, yayin da ta shigo falon akan maganan tafiyan su Momi da Abdul ɗin nan ya bugo yana mata tuni daren jiya, domin sun fara tattauna maganan sai abban bai ba da goyon baya akan haka ba. Shine ta bugo a yi ta ta kare idan zai yadda da shigowan, wadda hakan Hajiya mama ta shigo. Hajiya Ummi da anti Amarya wadda ta kira kafin ta shigo wuri suka samu suka zauna tare da fuskantar shi, inda ya san maganan da suka zo mai da shi kenan, da ma ba zai saurare su ba. Na ga ai ba sai ta je ba, tunda ya mayar da matar shi, hakan din zai fi komai. Ummi da wannan karon dai bata goyi bayan maganan anti Amarya ba, ta ce a'a Sadiya, tunda kika ji yaron nan ya buƙaci hakan, to mu gode wa Allah da har wannan tunani ya zo mishi. Ko babu komai ya kamata a ce sanin halinta na Nafisan din, ya kamata wani daga cikin mu ya je domin mu sani kamar yadda ya buƙata. Dan an ce mai ɗaki shi ya san inda ruwa ke masa yoyo. Ni dai kun san ba lafiya gare ni ba, ba zan iya zuwa ba, sai dai ita Suwaiba ɗin ya dace a ce sun tafi da Zainab Su je su zauna su saka ido, tun da dai da iyan ba za su iya tafiyan su hakan ba. Murmushi Abba ya ce, shikenan, tun da kun gama magana kuna goyon bayan hakan na ɗanku, shikenan, Allah ya sa hakan ya yi. Ganin dai dacewan hakan muka ya sa muka goyi bayan maganan ɗin, ba wani abu ba. Baban gida ya fara tuntuɓa na da wannan magana da zancen da ya zo da shi, na bashi goyon baya akan haka. Anti Amarya ta kalle ni haɗi da rausayar da kanta gefe, bata ƙara magana ba har lokacin da Abba ya gama magana ya za mata kunne kan zaman da ta yi a gidan ɗan nan nasu. Nan suka bar Momi da shi a falo, kowa ya kama gaban shi. Tun daga wannan ranar Momi ta fara shirin tafiya Abuja gidan Abdulsamad, wadda suke kira da baban gida, kasancewar shi sunan mahaifin mai gidansu ne a gare shi. Abdulsamad bai faɗa wa Nafisa zuwan su Momi gidan ba, sai kawai cin karensa suke ba babbaka da ita da ‘yan uwanta a gidan ɗin. Banza ta faɗi nasu ta samu gasassa daga sama. Haka al'adansu yake in an auri mai arziki, dangi su kwaso su taru a ci arziki. Momi bata ɓoye wa Anti Fati zancen tafiyan ba, inda ita kuma ta kira ta ta faɗa mata da bakinta tare da cewa za ta yi iya ƙoƙarinta ta ga ta shirya tsakaninta da mijinta kafin ta bar Abuja. Allah ya kiyaye hanya, Fati ta yi mata tare da cewa, Momi, amma fa dai sai kin haɗa da haƙuri, domin kuwa kun san Nafisa ba ta ƙaunar ta ga kowa ya raɓe Abdulsamad. Wannan ba wani abu ba ne, abin da ya kai ni shi zan yi, ba wani abu ba ne, ba dole ne in bi ta kanta ba wani waye, shikenan ba ta so. Dariya ta yi don sanin halin Nafisa da ta yi kamar yunwan cikinta. A tsaye yake a ƙofar falo inda yake umartar masu aikin da ya shigo da su da su gyara mishi ɓangaren Fati, yana musu kwatancin yadda yake son gyara. Nafisa da ke bacci a ɗakinta, wani irin yanayi ne kawai inda ya shigo. Yanyala ne ya shigo yana mata maganar cewa mai ke faruwa ne ta ga ana gyaran ɗaya ɓangaren ɗin, ta ce uwar na ɓangaren uwar gida. Kamar ba ciki ne a jikinta ba ta jo saman tunda ta fito inda masu aikin nan suna nan ta haɗu da su, ta fara faɗin masifan wa ya sa su aiki inda suka faɗa mata. Daga bayanta ne kawai ya amsa mata yana saukowa daga sama ya ce, ni ne nan, mai gidan ne na sa su aiki. Ko da wani mai gidan ne bayan ni ko da wani abu ne. Nuna mata magana da mai kama da sukuwa dai. Bai kula ta ba sai ƙoƙarin shigewa ɗakin da yake. Ta sha gaban shi da sauri ta tsare shi. Me kake nufi ne sama da wannan gyaran da kake? Ya ce, abin da kika gani shi nake nufi, dan gida dai gidana ne ba naki ba kamar yadda kika faɗa yanzu. Hankalinta ya tashi ba kaɗan ba, surutu take, me kake nufi da zai yi mata haka? Ya ce, dan ya ga za ta haihu ne zai dawo da Fati da yaranta. Na san dama kulle-kullen da ake shiryawa kenan yanzu zuwan ka Kaduna akai-akai, dama ba so na ƴan uwanka suke ba ko? Shi dai bai ma kula ta ba, don a halin yanzu mazan gidan da suke aiki yake buƙata su fita ba wai su tsaya suna raba hali a gabansu ba. Hankali a tashi ta kira Madan take faɗa mata abin da ke faruwa. Madan ta ce, kika sani ko wata ce zai ɗauko ya saka a ɗakin ba Fati ba? Hankalinta ya ƙara tashi ta ce, Nafis Madan, wannan tunanin bai zo min ba sai da kika tunatar da ni haka. Madan ta ce, to zauna ki faɗa, kina faɗa akan Fati, wata ta zo ta shige ɗakin kina gani saboda sakaci irin naki. Idan za ki miƙe ki miƙe, tun yaushe muka gama da wata wancan Fati. Haka dai suka yi ta maganan su suka gama komai, masu aiki suka gama suka wuce. Ke ƙasar ku fa za ki koma aiki a can Nijar ya fi, don haka ki je ki komai, aiki ya kankama sai mu huta da koma wace ce wanda take son ta yi mana kutse cikin ruwan sanyi. Nafisa ta ce, mazan kin san ba zuwan ba ne kuma kuɗin nake jiyewa, don zan iya sai da duk abin da nake da shi akan wannan aiki tun da dai yanzu na rasa gane kanshi. Matsala ɗaya ne shine mutumin nan nawa yanzu kin san matsi yake mini tun wannan tafiya da na zuwa Ondo, ya ƙara rikice mini ba kaɗan ba a gidan nan, baya sake min har yanzu ga laluran cikin da ke jikina. Madan ta ce, ke dai kawai ki san yadda za ki nemi kuɗi, idan ma ba bai bar ki ba sai kawai na je miki. Menene amfanin zaman da muke yi? Ai zan miki nan kawai, ki daina damun kanki, za mu gwada wa hanyar, za mu yi abin da ya kamata ta hanyar boka, kuma ba za a mana katsalandan ba, gaba da lahira ma in ana zuwa za mu je. A lokacin ta yi ajiyar zuciya ta ce ta ji daɗi a ranta, inda tana ganin duniya A duniya ba ta da kamar madan da yake tana tsaye a kanta. Uwar ɗaki na kenan. Allah ya ja da nisan kwana tare da ni. Na san ban da kamar ki a duniyan nan yanzu. Da wannan shawara hankalin Nafisa ya kwanta, ta shiga buga-buga, ta buga waya a gida Nijar ko an samu wani boka wanda zai mata wannan aiki a ƙasansu. Wanda kuma duka-duka a nan nake cewar alhamdulillah, a nan zan huta a littafi na 15. Mu je zuwa littafi na gaba, wato na 16, shi ma tare suke, sai dai ɗan gyara kaɗan da za a yi mishi saboda wasu ‘yan ɗan matsala da ya bi kansu sakamakon wayan da na yi aiki da su ya ɗan ba da matsala. Ku yi uzuri kaɗan.